Inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka da alkhairin shi a cikin karatunmu, ya sanya mu cikin waɗanda suke samun gafara da rahamar Allah a cikin wannan watan, ya sa mu cikin waɗanda suke dacewa da wannan daren mai albarka kuma dare mai daraja, wato daren Lailatul Qadri. Muna karatu a Suratul Bakara. Jiya mun kammala tafsirin aya ta 19 a cikin wannan surar, inda Allah Maɗaukakin sarki yake ci gaba da suranta mana munafukai. A aya ta 19 Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu misalin munafukai, wanda yake shine misali na biyu a cikin wannan surar. Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu munafuki a cikin wannan duniyar, kwatankwacin shi kamar mutum ne da ke tafiya a cikin duhun daji, yana a dokar daji cikin duhun dare, ga kuma hadari. Hadari ya taso wa ra'adun wa barqun ko? Ga hadari ya taso, ruwa kuma sun gwabce, ruwa ake lemawa, irin hadarin nan mai tsananin zubuwa da ruwa. Sa'an nan ga walƙiya ana haskawa, bugu da ƙari ga tsawa. Daman mafiya yawan lokuta walƙiya tana tafe da tsawa ko? Fihi zulumatun wa ra'adun wa barqun. Cikin waɗannan ruwan da ake yi akwai wani irin tsawa da ake bugawa, sannan ga albark, wato walƙiya. A nan sai aka ambaci duhu, kuma duhu na dukan duhu ko? Wanda yake malaman kimiyya sun tabbatar da hadarin da ya fi kowane zuwa da duhu, kaga gari ya game da duhu, baka ganin koda tafi hannunka. Hadari ne wanda ke kasancewa ga wasu giragizai waɗanda suke kira cumulonimbus. Wasu giragizai ne masu tsananin kauri ko masu tsananin faɗi, masu tsananin duhu. Sai gashi ko sun gane cewa kuma waɗannan giragizan su ne ke zuwa da hadari mai tsananin tsawa da kuma walƙiya. Sai aka ce wa ra'adun wa barqun. Cikin wannan ruwan akwai arra'adu, tsawa, akwai kuma albarku. Sai gashi an fara gabatar da tsawa bisa ga walƙiya ko? Alhalin kasancewar kuma walƙiya ake fara gani gabanin tsawa. A duk lokacin da aka hasko walƙiya, bayan ɗayan sakan-sakan haka, sai ka ji tsawa ta sauko, sai ka riƙa jin sauti na tsawa. To amma kuma sai gashi ayar ta fara ambaton tsawa, sa'annan ta ambaci walƙiya. Menene hikimar wannan? Malaman kimiyya na farko sun fara tunanin haƙiƙa tsawa Malaman kimiyya ta farko sun fara tunanin haƙiƙa cewa walƙiya ake fara yi gabanin tsawa ta kasance, wanda wannan tunanin ya ci gaba da tafiya har wannan lokacin. Wannan tunanin an ɗauko shi ne tun lokacin su Aristotle, gabanin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ɗan Adam na da wannan fahimtar. Aka kawo har cikin wannan ƙarnin, har shekara ta 2000, abinda ake tunani sai an buga walƙiya sa'an nan tsawa ta biyo baya. To bincike na ‘yan kwana-kwanan nan ya nuna cewa babu shakka wannan tsawar ita ake fara ƙoƙarin haɗawa. Iska ne yake zama tsawa lokacin da ya gasu da wani irin zafi, domin a can cikin sararin samaniya akan samu wasu abubuwa da ake kira electrons. Akwai positive electrons, akwai kuma negative electrons.
Waɗanda positive electrons da negative electrons suna samar da abin da ake kira potential difference. Idan suka samar da potential difference, wannan zai kawo faruwar lantarki, electricity. Wannan wutar ta lantarki, abu na farko da za a fara samarwa shine zafi. Idan aka samar da zafi, zafi zai gasa iska. Idan ya gasa iska, iskan zai samar da wani abu da ake kira vacuum, wanda wannan vacuum ɗin shine zai samar da abin da ake kira thunder, wato tsawa. To lokacin da ake samar da tsawa ga abin da bai kai a kasa sakan ɗaya na agogo sau 100 ba, a wannan lokacin wannan wutar lantarki ita kuma za ta samar da walƙiya. Sai ya zamanto ana fara samar da tsawa gabanin walƙiya da abin da sai an kasa sakan na agogo har gida 100. Kun ga lokaci ne daƙiƙi ko? Don haka tsawa ake fara samarwa gabanin walƙiya. To sai dai kuma mu a kunnuwanmu da kuma idanuwanmu, mu da muke bisa doron ƙasa, muna fara ganin walƙiya ne gabanin mu ji tsawa. Dalilin fara ganin walƙiya shine lokacin da sauti ke zowa tare da haske. Sauti yana gudu ne ba sosai ba, shi kuma haske yana da tsananin gudu. Wannan walƙiyan tana tafiya with a speed of light, shi kuma sauti yana tafiya ne da speed of sound, wanda haske ya fi sauri, sai ya zamanto yana rigan isuwa zuwa gare mu, duk da yake ana rigan samar da tsawa. Kamar ka haɗa doki ne da mota mai tsananin gudu. Kun ga gudun su ba ɗaya ba ko? Duk inda za a je dole motar za ta riga doki isa. Duk da yake ma dokin yana iya riga tashi, amma ko motar ta riga isa ko? Ko kuma ka samu mota da jirgi yanzu haka, sai a ce za a je Lagos. Sai mota ta fara tafiya, sai ta yi awa 1 tana gudu, sa'an nan jirgi ya tashi. Sai riga ta isa ko? Tsawa takan riga fara zuwa, amma saboda tsananin saurin da ke ga walƙiya, sai zai ita kuma walƙiya tana riga isuwa zuwa gare mu. Abinda suka lissafa, walƙiya ko mu ce light, tana tafiyar kilomita biliyan 1 da miliyan 79 da 252,848.8 a cikin kowace awa ɗaya. Wanda wannan suke approximating ɗin shi, suke ainihin takaita shi ya zama 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Idan aka yi converting hour into second, aka yi converting kilometer into meter, aka fitar da shi, sai zama ya fito in meter per second kenan. Zai tashi kenan 3 times 10 to the power of 8 meter per second, mita miliyan 300 haske ke tafiya cikin kowane sakan na agogo. La haula wala quwwata illa billah. Shi kuma sauti, saboda rashin saurin shi, yana tafiya kilomita 1,225 a cikin kowace awa. Kun ga ashe dole ne haske ya riga isuwa ko? Wannan yana daga cikin mu'jiza ta Alkur'ani, ba a san da haka ba sai kwanan nan. Sai ga shi Alkur'ani da ya koro su sai ce wa ra'adun wa barqun. Wa ra'adun da ainihin tsawa, wa barqun sa'an nan walƙiya. Alhalin ɗan adam walƙiya yake fara gani sa'an nan ya ji tsawa. An fahimci wannan? To, cikin wannan hadarin ko kuma wannan ruwan sama akwai tsananin duhu, sa'an nan ga walƙiya ga kuma tsawa ko? Ko mu ce ga tsawa sa'an nan ga walƙiya, wanda duka jiya na bayanin su. To, yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq. Sai kasance munafukan suna sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, suna toshe kunnuwansu min as-sawa'iqi saboda tsawar. Can an kira tsawa da suna ar-ra'ad, nan kuma sai aka canza mata suna aka kira ta da me? As-sawa'iq. Su ma malaman kimiyyar suka auna, suka auna, suka gane tsawar ma ba iri ɗaya bace. Tsawar ana kasa ta kashi biyu. Akwai tsawar da ake kira ar-ra'ad, akwai kuma tsawar da ake kira as-sawa'iq. Shine sawa'iqa ko? Sa'an nan wannan ar-ra'ad din ita ma ta kasu kashi biyu. Wannan gudan ita ma ta kasu kashi biyu.
Akwai wadda suke kira single cell da kuma multicell cluster, su ake kira arra'ad. Sauran kuma su suke zama a matsayin aswa'iq ɗin nan, multicell lines da kuma supercells. To kaga ita ma tsawar Allah madaukakin sarki bai barta a matsayin kashi ɗaya ba, sai da ya raba ta kashi biyu. Ɗauke take da wani irin wutar lantarki mai tsanani tare da walƙiya. Wadda wannan wutar lantarki da ke cikin tsawa tare da walƙiya, babu transformer yau wadda ke gare mu wadda ta yi ƙarfin wutar lantarkin da ke ciki. Wallahi manyan transformomin nan da kuke gani, ba na unguwanni ba, na Kainji Dam, ƙarfin wutar su bai kai ƙarfin wutar da ke cikin walƙiya da kuma tsawa ba. Ashe ko duk wanda ya samu kanshi cikin daji ana zuba mishi tsawa, ana zuba mishi walƙiya, ya samu kanshi cikin tashi hankali ko? Sa'an nan wannan tsawon da kuma walƙiya sun fi faɗawa ne a cikin daji bisa ga a cikin gari. Akwai dalilai na kimiyya ko kuma waɗanda malaman kimiyya suka gano kan haka, cewa tsawa ta fi faɗawa cikin dazuzzuka bisa ga cikin gari. To sai gashi shi a cikin daji yake, sannan gashi munafiki ne, bai san Allah ba. Kai mumini idan ka ji tsawa akwai addu'ar da za ka yi ko? Ruwan saman ma idan aka fara su akwai irin addu'ar da kake karantawa. Waɗanda ire-iren waɗannan addu'o'i idan kana karanta su, Allah Maɗaukakin sarki zai tsare ka daga sharrin da ke cikin wannan tsawar ko kuma walƙiya ko kuma ruwan saman. In ma akwai sharri a cikinsu, to Allah Maɗaukakin sarki zai tsare ka. To sai gashi shi munafiki yana cikin irin wannan tashi hankalin, tsawa kawai ake buga mishi, sa'an ana haska mishi walƙiya, ga kuma ruwa masu tsananin yawa suna zuba. Hazaral mauti, yana sanya yatsan shi ne cikin kunne yana toshewa, hazaral mauti, domin tsoron mutuwa. Yana ganin kamar tsawon za ta faɗo mishi ya mutu ne. Sai dai wallahu muhitun bil kafirin, dabaran kafiri ba ta amfani shi. Duk inda ya shiga ya fita, Allah Maɗaukakin sarki ne kewayewa ne gare shi. Duk wata kariya da zai ba rayuwar shi game da mutuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya san inda zai hudo mishi ya kashe shi. Idan mutuwa ta zo ba ta da magani, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. To kamar mai tambaya ya tambaya, shin waya halin wannan munafikin yake lokacin da yake cikin wannan dajin, ana zubo mishi walƙiya, ana kuma zubo mishi tsawa, shin ya al'amarin shi yake kasancewa? Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani, ya ce yakadul barqu yaqtafu absarahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a lokacin da munafukin ko munafukan suke cikin daji, kowannensu ana doka mishi ruwan sama, ga tsawa ga walƙiya, yakadul barqu yaqtafu absarahum, walƙiyan ta kusa ta fisge ganinsu. Idan aka haska walƙiyar, walƙiyar sai ta kusa ta fisge gannansu. Wato idan aka zo da ayoyi masu haskakawa sai sun kusa su ɗauki hankalin munafukan. Sai an je an shiga laboratories an yi bincike-bincike. An kammala dukkanin bincike-binciken da ake yi cikin laboratories. Sai a fito da result, ko da aka duba sai a tarar da result ɗin cikin Alkur'ani. Sai an shiga cikin sararin samaniya an yi bincike-bincike an gama. Sai kurum a tarar da binciken cikin Ƙur'ani ko kuma cikin sunna. Tunda duwatsun da suka hango a cikin sama. Da can Adam bai taɓa tunanin akwai dutse cikin sama ba ko?
Duwatsun da suke cikin sama sun fi waɗanda suke doron ƙasa girma. Sai ka dibi nan Najeriya, muna da irin su dutsen Kwatarkwashi ko? Muna da Zuma Rock. A Afirka muna da ƙaton dutse da ake kira Mountain Kilimanjaro. Sa'an nan a duniya akwai ƙaton dutsen da ya fi kowane girma wanda ake kira Mountain Everest. To ka ɗauko Mountain Kilimanjaro, ka haɗa shi da Mountain Everest, ka haɗa shi da Zuma Rock, ka haɗa shi da kuma na Kwatarkwashi wannan, ka game su wuri ɗaya, ba su yi rabin wani dutse da ke cikin sararin samaniya ba. To sai ga waɗannan duwatsun Allah ya ba da labarin su cikin Ƙur'ani. Manzon Allah ya faɗe su a cikin sunnar shi. Bugu da ƙari, su je su yi bincike a cikin harkokin anatomy. Ɗan adam ya kashe lokaci mai tsawo, a zuba dukiya mai yawa ya yi bincike cikin jikin ɗan adam, sai ya kammala binciken shi baki ɗaya, sai a gwada mishi ga binciken nan a cikin Alƙur'ani. Profesa Kate Elmore babban profesa ne daga cikin manyan farfesoshin duniya a ɓangaren anatomy. Ya kai matuƙar kaiwa a cikin ilimin anatomy da kuma embryology. Bayan kammala bincike suka gano cewa duka wata ƙarya da ɗan adam ke shiryawa ko wani kuskure da ɗan adam ke yi, akwai wani ɓangare cikin kan mutum wanda shine department ɗin da ke shirya shi. Wannan ɓangaren shine forehead, gaban kai. A gaban kanka ne kake shirya ƙarya, a gaban kanka ne kake shirya duk abin da kake shiryawa. Har ma suna tunanin cewa nan gaba idan aka gano yadda za a yi, to za a iya gano in kana shirin shirya ƙarya a gano ƙarya ce kake yi ta amfani da gaban kan. Haka ma ana iya a yi maka wasu allurai ko wasu magunguna a hana maka iya yin ƙarya, saboda an gano inda ake ƙarya cikin kan mutum. Wannan binciken suna ganin wata hikima ce suka yi, sun yi wata jar duniya, suna ganin sun kai ko ƙaƙa wajen bincike. To sai gashi wani saurayi daga cikin musulmi, ɗalibi daga cikin ɗalibai a wannan lokacin da ake ganawar, yanzu saurayin Allah ya ɗaukaka shi ya kai har matsayin profesa. To wannan saurayin ya zo mishi, ai profesa, wannan binciken naku ba wani abu ba ne, domin mu muna da shi cikin Ƙur'ani. Profesa ya waiwayo cikin mamaki, mu kashe kuɗaɗe masu yawa, mu sa lokaci mai yawa a yi ta bincike-bincike, Ƙur'anin da aka rubuta shekara 1400 da suka wuce ka ce akwai shi? Ya ce ƙwarai. Kuma a cikin sura ta farko da ta fara sauka a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa nasiyatin kazibatin khati'a ko? Nasiya gaban kai, kaziba mai shirya ƙarya, khati'a ko mai yin kuskure. Sai farfesa ya ce to gaskiya babu shakka irin lokacin da Muhammad ya rayuwa sallallahu alaihi wasallam, a ce ya zo da irin wannan bayanin ba abu ne wanda hankali ke ɗauka ba. Don haka babu shakka Muhammad dole ne yana tare da wani wanda wannan ya wuce duk tunanin ɗan adam inda yake supernatural being wanda ke karantar da shi waɗannan abubuwan. Dole ne akwai wani wanda ya wuce lissafin kimiyya wanda shi ke ba Muhammad irin wannan ilimin. Ya ce don haka shi yana kusa ga ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan abin ba ƙaramin abin mamaki ba ne gare shi. To munafukai duk lokacin da suka ga irin waɗannan ayoyin a cikin Ƙur'ani, sai ayoyin su kusa fisge gannan su, bi ma'ana sai abin ya kusa fisge su su dawo ga addinin Allah. Sai zan kamar dai za su shiga musulunci, sai daga baya sharrin munafuci ya sake motsawa a cikin zukatansu da tsananin adawa da ƙiyayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai su ji ba za su iya musulunci ba.
Shine yakadul barqu yakhtafu absarahum. Wannan walƙiyar ta kusa ta fisge gannansu. Domin ko kullama adaa lahum mashaw fihi. Duk lokacin da aka haska musu wannan walƙiyar ta buga ta haska musu, sai su yi tafiya a ciki. Duk lokacin da ayar Qur'ani ta yi daidai da ra'ayinsu za su bi. An gane wannan? Ashe munafukan ba nesa kawai suke ba. Da yawa a cikinmu akwai masu irin waɗannan siffofin ko? Duk lokacin da aka ba da hukunci ya musu daɗi sai su ɗauka. Idan hukuncin bai daɗi ba fa sai su noke. Idan aka faɗi hukunci aka ce Allah ya ce kaza, abin ya mai daɗi. Allah ya ce a auri mata huɗu ko? Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i. Yaji an ambaci mata huɗu sai ya riƙa bugun gaba. Dama ƙarin mata yake nema ko? Amma idan aka ce Allah ya ce a kyauta ma mata, kuma sai haka ya matsa fuska, domin ya san bai kyautatawa ko bai so ya kyautata musu. Abinda ma za su ci sai an jimƙo ga nawa ne, sannan a jimƙo na biyu ga nawa ne, ko mutum nawa ne sai an jijjimƙa musu haka. Ba abinci mai kyau, ba abin sha mai kyau, ba sutura mai kyau. Iyalin shi suna cikin takura da matsuwa. Idan an ci ya ciyar da su, ya kyautata musu, hukuncin bai mishi daɗi ba, sai ka ga yana ja baya baya, ba zai aminta ba. Amma idan aka ce mishi batun ƙarin mata, abin da yake buƙata sai ka gane shi kan gaba. Ai Allah ya faɗi, ai sunnar annabi ce. Akwai wanda ya take sunna ta fi 100, amma sunna ɗaya da ta yi mishi daɗi da ita yake bugun gaba. To so kuka yi halayen bar sunna annabi. Idan ka dibi tun daga jikin shi baki ɗaya babu alamar sunna, amma wannan wadda ta yi mishi daɗi to da ita yake tafiya. Kullama adaa lahum mashaw fihi wa idza azlama alaihim. Idan ku aka yi mai duhu aka kawo hukuncin da bai so, kamu sai su yi tsayin su, ba su karɓa wannan hukuncin. Shi ko musulmin kirki abin da aka sani gare shi karɓa hukuncin Allah cikin kowane hali, mai daɗi ne ko mara daɗi, abin da kake so ne ko wanda baka so. To da an baka hukunci an ce wannan hukunci ne min indillahi, sai ka ce sami'ina wa ata'ana. Shi yasa sahabi zai ɗauki takobi a fito fagen daga yayi gaba da gaba da mahaifin shi. Ka sa takobi ka sare mahaifinka akwai daɗi? Ba daɗi. Amma tun da dai aiki Allah ne yake, ko ba daɗi Allah ya ce a yi kuma zai yi. Sai ya zo ya kara da mahaifin shi, ya sare mahaifin nashi, kuma ya juyo ga musulmi yana faɗa musu ya yi ma Allah aiki. Kai ƙofa yanzu idan ana faɗin laifin wane za ka ga tuma kawai yake na murna an faɗin laifin wane. Amma da za a ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa, a ciyar da dukiya fi sabilillah, sai ka ga ya matsa fuska. Wallahi bai ƙauna ya ji an ce a ciyar da dukiya fi sabilillah. Wanda ko a lokacin annabi haka munafukai suke. Idan aka ce ga ganima an zo rabo, sai kaga su ne kan gaba, tunda samu ne. Amma idan aka ce a ciyar fi sabilillah, ba su ciyarwa. Sa'annan sai su zauna kuma suna matuƙar jin takaicin sahabbai da ke ciyarwa. Muna da hadisi ingantacce a Bukhari. Wallahi idan annabi ya ce a ciyar, su masu imanin gaskiya sahabban shi sai su ɗibi dukiya dubu kan dubu su kwaso su nufato annabi da ita. Idan mutum ya ɗibi dukiya mai yawa ya kama annabi, munafukai na nan suna cin rai, sai su kama nuni shi suna mura'i, ai wancan riya ce yake yi kawai, wai kun ji shi don Allah yake, kai da Allah ku ƙyale shi, ai mun sani don ɗaya a gani ne a ce shi yana yi, yana cikin ƴan gaban goshin annabi, don shi ne kawai yake haka, amma ƙarya ce yake yi. Ai Allah da ya san na ƙwarai, kai dai bari, Allah da ya san na ƙwarai, haka suke faɗi. Idan kuma wani ya ɗibi ‘yar dukiya ‘yar kaɗan ‘yar kaɗan, ƙila ba mamaki bai da dukiyar, tunda cikin sahabban na annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda kwana biyu kwana uku suna sharewa ba abin da za su ci.
Masallaci ma wani idan ya zo aka kabbata sallah, yunwa bugun shi take sai ya faɗi. Juwa yake gani. Wasu set ɗaya ne ke gare su na sutura. Idan suka cire wannan set ɗin suka wanke, ba za su fito ba, za su yi zaman su a cikin ɗaki. Sai ya bushe, sa'an nan su ɗauka su sa su fito. Ba su da na biyu na sawa. Akwai waɗanda sutura su ma ƙuntatacciya ce, ba ta iya rufe musu al'auransu sosai. Haka nan dai aka ta maneji ana sallah. To irin wannan ya ji annabi ya ce lalle kowa ya kawo abin da gare shi a je a yi jihadi. Sai ga shi ma Allah na da haƙƙi a kan shi. Sai ya kwasa ya kasuwa, ya je ya nemi aiki. Wani zai je idan akwai dabbar da za a yanka ya riƙa a yanka a ɗan bashi wani abu ya ɗan tattarbato. Wani zai zo da sa'i ɗaya na dabino, wani zai ci hannu ne da dabino, ya Rasulullahi, ga abin da Allah ya hore mini. Wallahi yana da buƙatar dabino nan. Da za ka bincike shi zai ce maka tun jiwa da haka ban sa ƙwarar dabino a bakina ba, kuma gani da hannu cike da dabino, ba zan iya cin shi, addinin Allah na da buƙata ba. Sai ya kawo ya zube ma annabi. Idan ya zube sai munafukai su ce dibiwa ne tsohon maruwaci. Wancan ya bayar da yawa sun ce mishi riya, wannan kuma ya bayar sun ce tsohon maruwaci. Ba yanda za a yi ka kare da su lafiya, kuma su ga su da dukiyar dubu kan dubu ba su bayar ba. Cikin su ma akwai mai zo mai, ya Rasulullahi, abin da ya sa ka gaban bayar ba, ba ni da kuɗi. Ya Rasulullahi, ai min roƙon Allah ya samu arziki. Idan an roƙan mishi Allah ya samu arziki, daga baya aka zo aka ce bayar, ɗebo cikin arzikin ka bayar, sai ya fara magana. Wallahi ni kaga kuɗin nan jari na ne, idan na ɗiba yanzu ka jari na zai karye. Mene da annabi ya ce fa sadaka ba ta rage komai a cikin dukiyar mutum. Da ka bayar duk sai Allah ya mayar maka. Har ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabban shi, ka sani sadaka wannan tana ƙara tsawon rai. Malamai suka yi ta zantutuka game da yadda sadaka ke ƙara tsawon rai. Ɓangaren malamai suka ce ko da ka mutu ambatonka ba zai ƙare ba, za a yi ce maka addu'a ko? Tamkar wanda yake raye ana ta kai maka ayyukan lada. Ɓangaren malamai suka ce a'a, kowane mutum yana da ajali biyu, akwai ajalin farko kuma akwai ajali na biyu. Ba mamaki an ce wane zai mutu shekara 30 ko shekara 75. Kana cika shekaru 30 sai mala'ikan mutuwa ya zo ya tsaya kusa gare ka, gashi da abin ɗaukar rai, kai baka sani ba. Sai ya biɗi izini ga Allah, ya Allah, yana neman izini in karɓi ranwa ne. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ka dakata, ku bincika ku gani shin yana ciyar da dukiyar shi, yana sadaka. Sai a je a yi ta bincike, ana binciko littafin aikinka, sai a ga jiya ya ba da kuɗi kaza na masallaci, gobe ya gashi nan kullum cikin ba da dukiya yake. Sai a ce a jinkirta mishi zuwa ajali na biyu. Mala'ikin mutuwa ce yaushe ne zan dawo? A ce sai ya cika 75. Kaga sadakar da kake bayarwa ta ƙara maka 45 ko? Ashe ko dukiyarka ta yi riba, banda ladar da Allah ya tanadar maka a gobe kiyama, banda yanda al'umma za su riƙa son ka. Duk mai ɗiba yana ba al'umma, lalle ne al'umma su so shi ko? Akwai hadisi duk da yake bai inganta ba, jibilatil qulubu ala hubbi man ahsana. To babu shakka zuciya ko yaushe tana son mai kyautatawa gare ta. To kaga idan ka ɗiba ka ba mutane su soka, ka samu tsawon rai, sa'an nan gobe kiyama kuma ka samu lada mai yawa. Kun ko ga iyakar riba kenan ko? To amma idan aka diba aka ce a diba littafin shi, ya ce ɗazu ɗazu a masallaci aka gama bayanin rufin masallaci ya buɗe, masallaci na ruwa. Ko da aka yi haka ma yana da miliyan 2 a cikin gidan shi. Amma da ƙyar aka matsa aka matsa, ya ga dai kamar dai da shi ake, sa'annan ya iya sa hannu cikin aljihu ya ɗauka naira 5 ko 10 ya bayar, ce ga suna. Su ma kansu 5 ɗin ko 10 da ya bayar yana nan yana ta baƙin ciki, yana ganin ta wace hanya zai biya cire su cikin addini.
Wace ibada yake yi ya rage yinta domin naira 5 ɗin ya biya ibadar da su. Tunani yake yi. To irin wannan sai a ce to a ɗauki rashi shi kenan. Gashi dai ya yi baƙin jini cikin al'umma. Gashi ya yi gajarcin shekaru ko? Bai samu tsawon rayuwa ba. Sannan idan ya je gurin Allah ko ba zai samu wani abin kirki ba, saboda bai taimaki addinin Allah ba. To haka munafukai suke, ala ayyi halin zaɓe gare su cikin hukunce-hukunci, mai daɗi su ɗauka, mai wahala, mai ɗaci sai su watsar. Shi yasa musulmin da duk ya samu kanshi da irin wannan ɗabi'ar, babu shakka shi da kanshi ya makanshi shi da cewa yana da munafuci a cikin zuciyar shi. Sai dai munafucin nashi, tunda dai yana jin kanshi a matsayin musulmi kuma yana bisa ga addinin Allah, ko babu wata hujja da ke iya sa a kira munafucin shi nifaqun itikadi, sai a ce to wannan munafiki ne amma nifaqul amali, munafucin shi na aiki ne. To yawwa musulmi, ko munafucin aiki ba ƙaramin sharri ba ne, domin kabira ne, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka waɗanda suke jefa mutum wuta a gobe kiyama. Don haka sai an yi ƙoƙari a kiyaye. Wannan yana daga cikin ɗabi'o'in munafukai, kuma shine cikon siffofin da muka karanta a cikin waɗannan ayoyin, siffa ta tara. Siffofi tara ne ke ga munafukai waɗanda idan ka samo karatun da muka yi ga baki ɗaya ka tattara shi zaka ji siffofin sun fito. Siffa ta ƙarshe ita ce fa munafuki zaɓe ke gare shi cikin ayyuka. Hadisai ma idan ya ɗauko lalabawa yake yi, inda ta yi daɗi ya ɗauka, inda ba ta yi daɗi ba fa ba zai ɗauka ba. Idan nifaƙun amali ne ba zai ɗauka ba kawai, ya yarda da hukunci amma ba zai yi ba. Idan nifaƙun itikadi ne zai aminta ya yi imani da waɗanda suka yi daɗi, hukuncin da ya mishi ɗaci ya mishi nauyi kuma sai ya watsar da shi, ba zai ɗauke shi ko ba zai yi imani da shi ba. In hadisi na kai tsaye zai ƙaryata shi, in ayar Qur'ani ce kai tsaye zai ƙaryata ta, ko kuma ya sa shakku a ciki. Tunda Allah ya faɗi menene kuma abin shakku? Manzon Allah ya faɗi magana, ya za a yi kana da imani da gaskiya kai shakku cikin maganar manzon Allah? Shi yasa su muminan farko da an ce ƙala rasulullahi an kammala magana shikenan. Sadaqallahu alazim sai a rufe kawai, magana ta ƙare. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa qul la yu'minuna ko hatta yuhaqqimuka. Fala wa rabbuka
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah madaukakin sarki ya ce fala wa rabbika, a'a ina rantsuwa da Ubangijinka. Yau ko mutum yayi rantsuwa ya maganar take, to balle Ubangiji ya rantsuwa da kanshi. Yace la yu'minuna, ba su yin imani, ba su zama muminai waɗanda suke tsalkakakku daga munafuci, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka mai hukunci cikin abin da ya faru tsakaninsu. Ya zama duk abin da ya faru tsakanin muminai da an ce ga hukuncin manzon Allah shikenan an kammala. Ba a waiwayen hukuncin kowa in ga hukuncin manzon Allah. To ba kuma an yi hukuncin na manzon Allah kurun ba, domin akwai wanda ya ce manzon Allah ya dibi idon jama'a sai ce to shikenan, amma ta ciki na ciki ko thumma la yajiduna wala yajidu
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا لا يجدوا في أنفسهم
thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sannan ya kasance ba su jin wani kunci a cikin zukatansu ga abin da ka hukunta, suna miƙa wuya ne tasliman miƙa wuya. Kaga sharadi biyu, ka bi hukuncin sa'an nan zan babu wani kunci cikin rayuwarka, ka aminta ka gamsu.
A wani gurin kuma Allah madaukakin sarki ke cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah madaukakin sarki ya ce ba abin da ke yiwuwa ba ne ga mumini namiji, haka ma ba abin da ke yiwuwa ba ne ga mumina mace. Wa ma kana lil mu'minin, ba abin da ke yiwuwa ba ne ga mumini, sai aka zo da shi mu'minin na kira. Wala mu'minatin, haka ma ba abin da ke yiwuwa ba ne ga mu'mina mace, sai aka zo da shi shi ma na kira, mu'minatin. Annakiratu fi siyaqin nafi ta ummu, saboda ga mu can da la annafiya ko ma kana li mu'minin wala mu'minatin, kaga ma nafiya ce, ma kana li mu'minin wala mu'minatin, an gane? Idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah ya hukunta al'amari ko manzon Allah ya hukunta al'amari, an yakuna lahumul khiyara min amrihim, babu zabi. Da an ce Allah ya ce, to kada ka tsaya zabi, kada ka ce to Allah ya ce kuma gashi can a cikin chemistry, ko yana cikin law, ko yana cikin economics, ko yana cikin menene. Da Allah ya ce shikenan magana ta ƙare, da manzon Allah ya ce shikenan magana ta ƙare. Idan har ka kasance kana da zaɓi, to tuhumci kanka da munafuci. Don haka dole ne mutum ya tsaftace zuciyar shi daga wannan nau'in na munafuci. Kullama adaa lahum mashawfi ko wa idza azlama alaihim qamu. In hukunci yayi daɗi su yi tafiya a ciki, idan aka yi musu duhu hukuncin bai yi daɗi ba sai su yi tsaye, ba za su yi aiki da wannan hukuncin ba. Wani kuma abin da yake yi, idan hukunci ya dace da philosophy na shi, ya dace da tunanin shi, zai ɗauka. Idan ya kasa fahimtar hikimar da ke cikin hukunci, ba zai ɗauka ba. To kana zargin Allah ko kuma manzon Allah da hukunta abin da babu hikima a ciki? Da yawa hukunce-hukunce waɗanda Allah ke karantar da mu, ɗan adam ya kasa gane hikimarsu ko? Akwai abubuwa da dama da ke cikin Alkur'ani sai yau muka san su. Wallahi sahabbai da yawan abubuwa sun ɗauke su sun yi imani da su ne, ba su tsayawa su bincika na cewa wai ya dace da tunanin ɗan adam ko bai dace ba, ba ruwansu da ya dace da bai dace ba, waye ce a yi. Su ba tunanin suke bauta ma ba, Allah suke bauta ma. To kada ka tsaya tunanin cewa ya dace da tunanin wani ko bai dace da tunani na ba, ko menene ko menene hikimar wannan. Ai akwai abubuwa na kimiyya waɗanda sai yau muka gansu. A jiya lokacin sahabbai ba a san waɗannan abubuwan ba. Da sun yi tsaye sun ce ba za su imani da waɗannan abubuwan ba, sai sun san hikimarsu, sai sun san su. Kun ga da ba su yi aiki da su ba. To ko kai ma wani abu sai ka bar shi na gaba sun zo sun fahimci shi. Na babu misali a azumin da ya gabata, sifar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi kwanciya ko? A wannan tsage na jiki Annabi ya ce a kwanta. Ka kwanta a tsagen dama, kada ka kwanta a gefen hagu, kada ka kwanta rigingine haka, kada kuma ka kwanta rairan. Da sahabbai sun ce sai sun san hikimar haka sai ya musu wahala. Sai gashi yanzu kimiyya ta yau ta zo ta bayyanar da hikimar yin haka. Su malaman kimiyya suna kallon duk mai son saurin mutuwa ya zanka kwanci jicce, inda kana buƙatar saurin mutuwa, yana gadar da ciwon zuciya. Na yi bayanin shi tiriyan tiriyan nan bara. Haka ma idan ka kwanta tsagen hagu za ka taushe cikinka, domin stomach, waɗanda suka yi karatun biology ko 'yan secondary school sun san stomach. Haka ma waɗanda suka yi anatomy su ma sun san da wannan, ɗaliban medicine ko? Stomach, ciki wannan wani gefe yake? Gefen hagu yake. Idan ka kwanta za ka taushe shi. An fahimci wannan? Gefen hagu yake, shi yasa Annabi ya ce ka kwanta gefen dama.
Sai ka bashi dama shi kuma stomach lokacin da kake kwana akwai aikace-aikacen da yake yi, sai ka bashi dama ya yi aikace-aikacen cikin natsuwa. To yin sahabbai sun ce sai sun fahimci haka, kaga sai in suna da tsawon ran kawo wannan lokacin, sannan za su iya gane haka. Don haka duk abin da aka ce maka daga Allah ko kuma daga manzon Allah, ka kudurta a zuciyarka, ka san hikimar ko baka san hikimar ba, dole akwai hikima a ciki. Da yawa kai dan adam hikimar abin da kake kallo nan gaban ka ne kawai, ba ka da dogon gani, ba ka hango nesa. Yana yiwa wani na nan tare da kai, yana nan yana hangen hikimar da ke cikin ayar ma kai ka kasa hangenta. To haka da yawa hikima take iya boyuwa gare ka, ta bayyanu ga wani. To ka ƙaddarta, ka tabbatar a cikin zuciyarka duk hukuncin Allah yana da hikima, duk hukuncin manzon Allah yana da hikima, sai dai kasance kai baka santa ba. Sai ka jingina jahilci ga kanka, ilimi zuwa ga Allah. Amma idan ka ce wannan ayar ba ta da wata hikima, to kai ne da ilimi, wanda ya saukar da ayar shi bai da ilimi, don shi na ka ci shi gyara a yanzu. An fahimci wannan? Don haka uwa musulmi ga baki ɗayan mu mu shiga cikin musulunci tsumbulbul duka, kada ka raba ƙafa, ka sa rabin ƙafa, ka sa ƙafa ɗaya a cikin musulunci ka mai da ƙafa ɗaya waje. Hukuncin da ya daɗi kai tafiya a cikin shi, wanda bai daɗi ba kuma ka ce ba za ka yi tafiya a ciki ba. Siffa ce ta munafukai, kullama adaa lahum mashaw fihi wa idza azlama alaihim qamu walau sha Allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim. Da ko Allah ya so da ya tafi da jinnansu da gannansu ga baki ɗaya, sai bar su makafi ba su gani, sa'annan kuma kurame waɗanda ba su jin magana. To sai Allah ya ba su da idonsu da kunnansu, suna ji suna gani, sai dai ji ba mai amfani ba kuma gani ba mai amfani ba. Don shi ne siffanta su a can baya da summun bukmun umyun. Suna gani don ka gansu da idonsu ko? Idan sun ganka za su ce wane ne, idan kai magana za su saurari ka su ji, sai dai ganin ba mai amfani ba, domin ganin bai sa suka gane gaskiya ba, jin bai sa suka fahimci gaskiya ba, ashe da jin da ganin duka ba su amfane su ba. Ba idanu ne ke makabcewa ba uwa musulmi, zuciya ce ke makabcewa. Akwai wani babban malami daga cikin malaman musulunci, kamar yadda yake a cikin juz'i na 9 na littafin Sharh Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Imam Lalakai, wanda wannan malamin makaho ne, amma wallahi a duk lokacin da ya ɗauka Qur'ani ya buɗa, yana buɗe Qur'ani sai idanun shi su buɗe. Yayi karatun Qur'ani ya dube kai cewa ne, kuma yau faran taggo aka sa ko yau jafula aka sa ko menene, yana ganin ka daren daken kuma ka ga idanun sun buɗe. Da ya rufe Qur'ani ya aje kuma sai idanun su rufe. Bugu da ƙari akwai makafi waɗanda suka yi rubuce-rubuce. Makafi ne amma sun yi rubuce-rubuce na addini. Allah ya hore musu ilimi wanda idan aka ce maka makafi ne suka yi wannan aiki, wallahi ba za ka aminta ba. Akwai makafon da yana da littafi sama ga mujalladi 20, volume ɗaiɗaiɗai har volume 20, amma kai mai ido baka da kowar ɗaya. Kuma littafan nan ilimi ne kake gani tsantsa. Ya ratsa Sahihul Bukhari ga kanshi yake, ya ratsa Sahihu Muslim ga kanshi yake, Sunanu Abi Dawud ga kanshi yake, ga littattafai nan na musulunci da kanshi suke. Ya aka ya karanta su har ya haddace su? Kaga ashe ba shine makahu ba, kai ne makahu ko? Kai da yau sallar kama idan aka tsare ka yau a sa bindiga a ce sai kai bayanin inda Allah ya ce ai kabbara harma, a wani hadisi ka gani ko a wace aya, ba za ka iya bayani ba. Ai dai kawai ka ce to naji malam wani ya ce ana yi. To ga makahu wanda bai gani, haka aka haife shi. Imamul Muhaddisina Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail bin Ibrahim, Muhammad ibn Ibrahim ko bin Ismail bin Muhammad, Imamul Muhaddisina, wato Imamul Bukhari. Da ko da ya tashi yana ƙarami makahu ya tashi. Wallahi makahu ya tashi. Daga baya ne Allah madaukakin sarki ya buɗe mishi idon shi. Sa'annan daga cikin malamai akwai waɗanda a ƙarshen rayukansu suka makauci. Za ka ga malami ya makauci, da littattafai ke gare shi da su yake karatu, amma ya kai littattafan ya aje, ya dawo yana ba da hadisi ga ka. Da za ka tsare shi zai karanta maka hadisi 100,000 ga kai. Sa'an nan gobe ka jawo shi ka ce hadisi nan da ka karanta jiya, hadisi na 6732 shi nake son a karanta, kawai zai ja haddasa na fulanun an fulanin an fulanin. Ko makaho ne. Amma kai ga ka da idon ka daren daƙyam ba ka iya, ashe kai ne makaho, shi ne mai gani ko? To duk da yake Allah Maɗaukakin sarki ya bar munafukai da ganinsu da kuma jinsu, bai karɓe ganin ba, bai karɓe jin ba, to sai dai kamar makafi suke. Shi yasa ya siffanta su da summun bukmun umyun fahum la yarji'un. A zahirin al'amari ne ake ganin su da ido, amma wanda ya tsaya ya jibi al'amari dibi na basira ya san da cewa ba gani ne suke yi ba, tunda har suka kasa ganin duka ayoyin da Allah ya ajiye a doron ƙasa, ayoyi masu nuna kaɗaituwar shi, masu nuna gaskiyar abin da yake cikin littattafan shi, ga ayoyi nan birjik amma suka kasa ganin ayoyin su gane. Har sai makahu mara gani da ido wanda bai ga ayoyin ba ya gano waɗannan ayoyin, ya yi tadabburi cikinsu, ya gano cewa Allah ya cancanta a bauta ma, ya shiga cikin jeren giyar masu bauta ma Allah. Akwai makafi har waɗanda har jihadi sun je ko? Gashi an ɗauke musu zuwa jihadi amma har jihadi sun je. Ga guragu nan cikin jihadi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah tabbas akan komai mai iko ne. Yana da ikon makafta su lokacin da ya so. Yana da ikon kama su da wata azaba lokacin da ya so. Yana da ikon yi musu talala ya bar su su ta jin daɗi. Kai kuma da kabbi Allah sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka ko? Mai iko ne akan komai, ko mai aikatawa ne ga duk abin da yake so, fa'alun lima yurid. Mai aikatawa ne Allah ga duk abin da ya so. Kai dai abin da yake kanka koyo shi kai ta lalabe ina siratullahi almustaqim take, tafarkin Allah madaidaici shi kake nema. Kai ta roƙon Allah ya datar da kai akan shi. Kuma duk inda kaga gaskiya kai ƙoƙari kai riko da ita. Gaskiyar nan mai daɗi ce ko mai ɗaci ce, kai haƙuri ka riƙe ta. Akwai wanda sana'a yake yi, sai hadisi ya zo mishi, ai wannan sana'ar da kake yi haramtacciyar sana'a ce. Wallahi ba zai iya daina wannan sana'ar ba. Amma yana iya zuwa cikin sallah a ce mishi ga hukuncin sallah yayi ko ga hukuncin azumi yayi, ga hukunci, amma abin da ya shafi inda yake neman kuɗi, annan faɗi an ce mashege ina ubanka ko? Lalle duk yanda ka yi ba zai karɓi wannan gaskiyar ba. To ya kasance gaskiya tana iya ratsa ka a ko'ina, duk inda gaskiya ta zo maka kana iya aiki da ita ta kowane gefe. To idan ka kasance a haka ka kasance mai imani, idan baka kasance a haka ba kuma to kana da ruwan munafuci a cikin jikinka. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To a wannan ayar ta 20 Allah madaukakin sarki ya gama siffanta munafukai. To sai ya game mutane ga baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya wani kira wanda bai taɓa yin irin shi a cikin Qur'ani ba. Wannan ayar ta 21 a suratul Baqara ita kaɗai ce take cikin Alƙur'ani, babu irinta. Kira ne wanda babu irin shi kwata-kwata a cikin Alƙur'ani. Allah ya kira mutane ga baki ɗaya ga abin da bai taɓa kiran su zuwa gare shi ba sai cikin wannan ayar. Mu kalli yawan mutane da kuma dangi-dangi da muke da su ko? Ga baki ɗaya sai Allah Maɗaukakin sarki ya kira ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Kira wanda Allah Maɗaukakin sarki ke yi a cikin Alƙur'ani, malaman tafsir suka ce ya kasu zuwa kashi bakwai. Duka kiran da ke cikin Alƙur'ani, ya wane, ya fulani, to duka gabaki ɗaya an game shi, malamai suka ce suna kasa shi zuwa kashi bakwai. Akwai kiran da ake kira ne da'u madhin, kira ne na yabo, wanda Allah Maɗaukakin sarki yana yin shi ne ga annabawa, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul. Duka wannan kira ne wanda ƙarƙashin wannan kira akwai yabo. Kamar in ce ya mai girmawa ne, an zo wajen taro sai ka ce ya mai girmawa ne, kaga wannan kira akwai yabo da kambamawa ko? Bisa ka ce ya kai talaka ko ya kai matsiyaci. To nan ya ayyuhan nabi da kuma ya ayyuhan rasul ana kiran shi ne da'u madhin. Sannan akwai nida'u zammin, kira ne na zargi, wanda Allah madaukakin sarki yana zargi da wannan kiran. Sai ce ya ayyuhal ladzina kafaru, ya ayyuhal ladzina hadu, ya ku waɗanda kuka yahudanci ko kuma ya ku waɗanda suka kafurci. An fahimci wannan ga waɗanda suka fassara hadu ɗin nan da shiga cikin addinin Yahudu. To irin wannan kira ne na zargi, kamar ya ku matsiyata, ya kai shi ɗa ne ko ya mene ne, irin wannan kira haka, wanda cikin shi babu girmamawa. Sannan akwai nida'u tanbih, kira na faɗakarwa, wanda kira na faɗakarwa shi ana ƙoƙarin a lurar da kai ne wani abu wanda zai cece ka, wanda zai amfane ka. To irin wannan kiran Allah Maɗaukakin sarki yakan ce ya ayyuhan nas ko kuma ya ayyuhal insanu ko? To a wannan gurin irin wannan kiran ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. Wannan jinsi ne ga baki ɗaya na ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki yake kira. Duk wanda yake ciki wannan al'ummar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan kiran ya hau kan shi. Baƙar fata ne ko jar fata, kowane iri ne, kowanne ne dai Allah Maɗaukakin sarki yana kira zuwa gare shi. Masu ƙididdiga sun yi ƙididdiga, duk da yake ƙididdigarsu ba dole ne ta kasance gaskiya ba. An fahimci wannan? Ƙididdigarsu ba dole ne ta kasance gaskiya ba. Sun lissafa da lokacin Annabi zuwa yau, suna so su lissafa mutum nawa ne suka yi rayuwa a doron ƙasa. Wani Census Bureau ne suka yi wannan binciken. Suka ce da lokacin nan zuwa yanzu ana iya cewa mutum biliyan 30 suka zauna a doron ƙasa. Yanzu akwai mutum biliyan 6 da miliyan 200 waɗanda suke raye. To da wannan lokacin, sa'an nan sun lissafo, da yake lissafin su fa ba dole ne ya kasance gaskiya ba ko? Da farawa ɗan Adam zuwa yau sun ce ana tsammanin mutum biliyan 106 ne suka rayu. Mutum biliyan 100 da kuma biliyan 6. Kuma duniya ba ta taɓa yawa kamar yadda ta yi yawa a wannan lokacin ba. Mutum biliyan 6 da miliyan 200 suke rayu. Wanda ma har suke hararen cewa dole ne a ɗauki matakai na rage yawan ɗan adam. Suna cewa idan muka ci gaba da yawa haka, za mu gine gonakinmu da wuraren da muke noma da menene da lambunanmu, duka za mu gine su. To nan gaba ina za mu shuka abincinmu? Kuma yawa na ta ƙaruwa. ‘Ya'yanmu da ‘ya'yanmu ya za su rayu?
Uwayenmu sun yi rayuwa mai sauƙi, kakanninmu rayuwarsu ta fi sauƙi ko? Mu kuma ga mu cikin mai wahala, ‘ya'yanmu za su fi mu wahala, ‘ya'yan ‘ya'yanmu fa. Suka ce dole a rage ma duniya yawa. Har ma a cikin wani littafi da suka wallafa, wanda a wannan littafin suke nuna cewa nan zuwa shekara 200, idan dai ba a ɗauki matakai ba, ana hangen yawan ɗan adam zai kai biliyan 24, abinda duniya ba za ta iya ɗauka ba. Domin an auna nauyin mutanen da suke raye a duniya. Wata hukuma ce a ƙasar Ingila ta auna nauyin dukkanin mutane, a aza su bisa sikeli, a auna nauyinsu a gane cewa ga nauyinsu. To za mu yi ma duniya nauyi da nan zuwa shekaru 200 na gaba. A cikin wani littafi da suke kira Tribes of the Orange Sun. Don haka suke ina mafita ga ɗan adam, haka suke faɗi. Ina mafita? Dole ɗan adam ya fito ma kanshi da wata hanya ta rage mutane. Don shi ne ake ta ƙirƙirar rashin lafiyoyi irin su HIV, irin ciwon kansa da likitoci suka ce can baya inda aka fito ba a san kansa ba. Daga baya kurum aka ga ɗan adam ya fara yin kansa. Na faɗi suna likitocin ko? Bugu da ƙari, akwai jami'a da ta ba da tabbas cewa a cikinta ne aka haɗa ƙwayoyin cutar HIV. Jami'a ce su kutum ta ce har yanzu akwai sauran kayayyakin ma cikin laboratory da aka haɗa wannan ciwon. Sannan akwai likitoci waɗanda suka fito suka faɗi haka. Gashi kuma sun kasa su gamsar da ɗan adam menene asalin HIV. Yau su ce kaza a Uganda ya faro, gobe su ce a ƙasar Cameroon ya faro, jibi su ce a ina, sun kasa su ba da tsayayyen magana. To haka ne dole ne a yi faɗa da population ta hanyar yawan kisan kai, ta hanyar ƙirƙirowa da cirutoci, ta hanyar lalata economy na ƙasashe, mutane su shiga cikin yunwa su yi ta mutuwa, da tashin hankula a ƙasashe daban-daban wanda ake ta yawan mutuwa. Dole ne a ƙara yawan mutuwa kuma a rage yawan haihuwa, domin ɗan adam ya iya rayuwa cikin waga duniyar. Tunda da sun ce za su fita daga wannan duniyar su zauna duniyar Mars, to sai gashi abin yana ta ƙara wahaltuwa. Duniyar Mars ita da ake ganin tana da kusancin yanayi da wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta. To amma yanzu bincike ya nuna yana da wahala ɗan adam ya iya rayuwa a cikin duniyar Mars. Da rana in an zuba rana kamar ka narke, da daddare kuma in an zuba sanyi gulabe kankara suke yi. Ya ɗan adam zai iya rayuwa a ciki? Yanayin Allah bai daidaita shi ba. Wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta, Allah Maɗaukakin sarki sai da ya daidaita yanayinta ta yi daidai da take ɗauka mu. Sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa. Ka tsalkake sunan Ubangijinka al'a'la wanda yake maɗaukaki, allazi khalaqa wanda ya halitta, fa sawwa ya daidaitar da halittar. Allah ya halicci wannan duniyar, ya daidaitar da halittar duniya yanda za ta iya ɗaukar rayuwar ɗan adam. Akwai al'amuran da idan ɗaya daga cikinsu ya canza daga yanayin da yake, rayuwa ba za ta yi a doron ƙasa ba. Al'amura ne masu yawa, kama da force of gravity, har zuwa albedo effect, har zuwa abin da ya shafi wasu abubuwa da suke cikin sararin samaniya da maka. Wallahi ɗaya daga cikinsu, a rana wannan da za ta gurgusa daga inda take, rayuwa ba za ta yi a doron ƙasa ba. Wata da zai gurgusa da inda yake, rayuwa ba za ta yi a doron ƙasa ba. Taurarin nan da Allah ya aje, da wata za ta janye daga inda take, to da rayuwa ba za ta yi a doron ƙasa ba. To haka Allah ya daidaitar da halittu domin rayuwa ta yi daidai nan. To sai ga sun ji suna aune-aune a Mars. Ƙarshen ta dai yau program na batun fita daga wannan duniyar a je a zauna a duniyar Mars, an soke wannan program ga baki ɗaya. Gwamnatin Amerika ta soke shi. Sun gane cewa bai yiwa, don haka yanzu an dawo dai a yi ƙoƙarin da za a yi a rage human population. Idan ba ta hanyar rage human population ba, to babu yanda za a yi ɗan adam ya iya rayuwa a duniya kamar yadda suke faɗi nan zuwa shekara 200 na gaba. Duk da yake wani profesa a ƙasar Ingila ya ce to ai ita ko duniyar ba yanda za a yi mata shekare 200. Shi tashin duniyar kusa-kusa yake ganin shi. Da nashi calculations na geophysics. Wasu al'amura ne da ke faruwa, wata wuta ce da ke ruruwa a ƙarƙashin ƙasa. Saboda wannan wutar duniya ta kusa ta tashi, wutar ba za ta bari duniya nan gaba ta ƙara shekara 200 ba. Don haka shi a nashi lissafi ma a daina tunanin shekara 200, a dai ci gaba da tunanin idan nan zuwa shekara 50 ko 60 ko 100 haka, yadda za a kwashe mutane daga wannan duniyar a koma wata sabuwar duniya wadda ke iya shekaru ba a san iyaka ba. Bugu da ƙari, wannan kira da Allah Maɗaukakin sarki ke yi a cikin wannan ayar, ‘yan uwa musulmi, akwai wani kuskure da muke yi, musamman wajen wa'azi. Kun ga ana Allah Maɗaukakin sarki yana kira zuwa ga mutane kafatan ko? Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ko ba a nan ɗaya Allah ya kira mutane ba. Ya kira mutane a farkon suratul Nisa'i, ya kira mutane a farkon suratul Luqman ko? Sa'annan ya kira mutane kuma a wurare daban-daban. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu ko? Ga nan dai ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas suna da yawa a cikin Alkur'ani. To ya nuna addinin musulunci ba addini ne na wata kabila ba, ba addini ne na wani ɓangare na mutane ba. Jar fata, farar fata da kowace irin fata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an aiko shi zuwa gare su. Bu'istu ila kulli aswadin wa wal ahmar ko? An aiko ni zuwa ga dukkanin farar fata da bakar fata. Abin nan da suka kasa duniya zuwa kashi huɗu. Akwai mutanen da suke kira Caucasian, farar fata, mazauna Ingila, mazauna ina ƙasashen Turai, za ku gane su tas. Haka ma farar fata akwai Mongolian, irin mutanen ƙasar China, waɗanda za ku gani da ƙananan ido da faɗin fuska ga jajjeru ko? Mutanen ƙasar Japan, wasu mutanen ƙasar Koriya da makamantansu. Sa'annan akwai Negroids, su ne babbaƙun fata, kamar munan da muke Afirka, musamman ainihin a ɓangaren baƙar fata na Afirka banda North Africa, ƙasashen Larabawan Afirka irin su Egypt, irin su Morocco ko? Idan aka cire su duka saura babbaƙun fata ne. Sa'annan akwai Australoids, suna mutanen wuraren ƙasashen Australia. To gabaki ɗayansu duka an game su wuri ɗaya, an tara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, an aiko shi ya karantar da su. Kun ga yana cikin Bible. Jesus yana cewa, "I am not sent but only to the lost sheep of the house of Israel" ko? Shi zuwa ga bani Isra'ila kawai aka aiko shi. Ga annabawa nan daban-daban, kowane annabi an aiko shi zuwa ga wasu mutane. Annabi Saleh an aiko shi zuwa ga Samudawa ko? Annabi Hud an aiko shi zuwa ga Adawa. Haka ma mutanen Madiyana an aiko musu Annabi Shu'aib. Bani Isra'il kuma ga Annabi Musa na a cikinsu. Kowane annabi da inda aka aiko shi. To shi annabi an aiko shi zuwa ga mutane ga baki ɗaya. Don haka mai wa'azin musulunci a koyaushe ya san da cewa wakili ne na Annabi Muhammad. Don haka kada ya mamaki ya ga Kirista ma wajen wa'azin shi. Idan Kirista ya zo, ba shi ya ji kalmar Allah mana. Wannan saƙon ba na musulmi kawai ba ne, saƙo ne zuwa ga Kirista, saƙo ne zuwa ga dukkanin addinan duniya. A cikin duniya akwai sama ga addini 500,000. Cikinsu akwai manyan addinai 12. Duka babu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kira ba. Akwai addinin Christianity, waɗanda a ƙididdiga su suke ɗauke da kashi 33 cikin 100 na mutanen duniya. Shi ne addinin da ya fi kowane yawa a doron ƙasa. Akwai addinin Hindu, waɗanda suke ɗauke da kashi 14 na ‘yan Adam.
Akwai addinin Buda, akwai addinin Siki, akwai addinin Juda, akwai addinin Bahai, akwai addinin Zoro, ga sunan dai addinan da yawa. To duka gabaki ɗaya, ɗan Zoro ya zo wajen tafsiri ya jiya, ɗan Buda ya zo wajen tafsiri ya jiya, ɗan kowa ya zo wajen tafsiri ya jiya, gaskiya ce aka faɗi min indillahi. Amma kada ka keɓance tafsiri ko karatun Ƙur'ani sai wane shi ke zuwa wajen karatu, a kowa ya zo ya saurara. Littafin Allah ne, mu kuma gabaki ɗayan mu bayan Allah ne. Gaskiya muke so gabaki ɗaya. Don haka a zo a saurara, kowa ya saurari karatu. Kada ka ce kana karatu ne don wane ko don wane ko, a'a, kana karatu ne linnasi kafatan. Don shi ne a koyaushe cikin Qur'ani sai ka karanta ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas. Kuma ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna ko? Kafirai ake faɗa ma. Da za mu kore kafirai ga baki ɗaya daga sauraron karatu, to in mun ce qul ya ayyuhal kafiruna, ina suke? Ba su nan. An fahimci wannan? Don haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gyara. Idan ko zaka zagi Kirista wajen wa'azin, zai zo? Idan zaka zagi Juda ba Yahude, zai zo? Dole ne ka riƙa amfani da hikima, kana kiran mutane zuwa ga addini, kuma ka tsalkake karatunka daga wani son rai, daga wata buƙata ta rayuwarka, ka riƙa faɗin gaskiya. Idan ka riƙa faɗin gaskiya, da yarda Allah mutane za su fahimci ka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da mafificin alkhairi ya kuma ba mu ikon aiki da abin da aka karanta. Mai wannan tambaya ke cewa, malam, menene hukuncin mai juna biyu wadda ba ta iya yin azumi, ta samu bayan sallah ta ranka ko ciyarwa za ta yi?
To fatawa ce mai saɓani a kanta, amma dai mafi kyawun fatawa a kanta shine tana ƙarƙashin wani kaso na mutane waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa allazina yutiqunahu, akan waɗanda suna iya su yi azumin, amma idan sun yi shi ma'al mushaqqa ko za su yi shi ne tare da tsanani, sannan wa darar da kuma cutarwa. Idan sun daure su yi azumin, za su wahala, sa'annan za su iya cutar da lafiyarsu da kuma lafiyar abin da ke cikin cikinsu. To irin waɗannan za su fanshi kansu ne ta hanyar ciyar da miskini. Sai zan kullun safe a sanya wani kwanon abinci wanda ake ba wani miskini a gida. Duk da ke mun al'adance a ɗibi kwanon hatsi ko kuma mudun hatsi a bayar ko? To baka ko ciyar da shi ba idan ka bashi mudun hatsi. Domin ka gama shi da aiki. Sai ya kai an surfe ko? Sannan ya kai a daka a yi dawo, sannan a je a sau nono, sannan a dama furan na ya sha. In Allah so mudu nan na hatsi ko nawa yake, sai ya kashe kuɗin da za su iya sai mishi wani mudu gabani ya mayar da shi abinci. Maimakon haka nan abin da ake ci a gida an dafa, ya shinkafa ce da ɗan nama nan da ɗan guntun kwai da menene duka a haɗa yanda aka saba ci a gidan, sai a samu wani miskini a bashi. Da ka bashi ba wani aiki zai ba face ya ci. An fahimci wannan? To idan aka yi haka an ciyar da shi. Ko yawan azumi nawa ta sha, so nawa za a ciyar da miskinin. Ana iya tara miskinai adadin azumin da ta sha, ana iya kuma samun miskini ɗaya kullum a bashi abincin har adadin azumin da ta sha. An fahimci wannan? Allah madaukakin sarki ya taimake mu.